Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Elhaj, kashi na 33. Ɗakin da ta shiga sai da na bata kamar minti 5 sana ɗan tura ƙofa hankali. Fitilar ɗakin a kunne take, don haka na ɗan jira kaina ina ƙarewa ɗakin kallo. Banda bugu ba abinda zuciyata take. Sai na tabbatar ba ta cikin ɗakin sannan na shiga ina sake dudduba. Da mamaki nake kallon ɗakin, yanzu ba na ga shigowarta amma ba ta ciki. Ƙofar toilet da take buɗe na leƙa, shi ma ba ta ciki. Yanzu kuwa tsoro ne su makama ne. Har zan fita na dawo jikin madubin, kawai sai na tsaya ina ganin wani wuri da ya ɗan yi sakil wanda in ba ƙura ido kai sosai ba za ka taɓa ganewa ba. Hannu na sa ina shafa gurin, da alama dannawa ake ciki. Ina mamakin haka. Na ji motsi ta bayan miran, zaro ido ne a firgice na shiga tunani inda zan ɓuya. Dan tabbas in har na fita ta ƙofa sai an ji alamar fitata. Bayan gadonta na kalla, da yake ba a ɗaya fuskar gadon da jikin bangon yake bar sauri na shige na ɓuya. Tunanin da na yi, in har na leƙo kaina za ta iya gani na. Ni kuma ina son ganin ta inda za ta fito a jikin madubin. Sai na kunna wayata na shiga kyamara, na kashe flash da ɗan fito da gurin kyamara na shiga bidiyo. Ina jin motsin ta a ɗakin, sai kuma na ji an buɗe ƙofar ɗakin an shigo. Da sauri na mayar da wayata jikina na rungume sosai ina karkarwa. Muryar Papa na ji yana cewa, "Haba Sa'adatu, kamar ba aure muka yi ba a ce kullum sai na zo na ce ki je ina buƙatar ki a shimfiɗa ta." Tsakin mamma ce tana cewa, "Mu je na Allah, haba Alhaji, ka girmama amma da raba ka kullum ƙarawa hawa take." Mun bayan tafafaye yana girgiza kansa, a ransa kuwa kewar Aminarsa ce take damunsa. Da abin da zai ci Amina ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi. Tun ba ta saba ba har ya koya mata. Sai na tabbatar sun fita sannan na fito ina sauƙi ajiyar zuciya. Bidiyon na kunna na ga madubin ya juya, mamma ta fito daga cikin wani wuri kamar ƙofa. Gurin sakil ɗin nan ta danna ta ajiye wani key a saman mirror ɗin. Da sauri na ƙara soka madubin, na sa hannuna a jikin sakil ɗin na danna. Bayan ya tsorace ganin madubin ya juya, wata ya ƙaramar ƙofa ta bayyana, sai dai an sa key an rufe. Dukan ƙofar ne a hankali na sunkuyawa. Ina ɗan dukan ƙofar, tari na ji ana yi kamar na mutum da ya galabaita sosai. Kallon ɗakin nake a tsorace, na miƙe na mayar da madubin yanda yake na fita daga ɗakin. Dan ban san lokacin da mamma za ta dawo ba, kar ta zo ta same ni a ɗakin ta. Da ƙyar na iya bacci ina tunanin abin da na gani. Washe gari tun asuba ne wanka na shirya cikin riga da siket na les wanda ɗinkin ya zauna ɗasa jikina. Yar kwalliya ne, na fesa turare na yafa mayafina. Zama ne a ɗaki sai 7:30 na fito falon bayan na rufe ɗakin. Mamma da ke ta aiki a kicin ce ta fito tana kallo na. Tana haɗiyar wani yawo. Cewa ce, "A'a my daughter, ina za ki haka aka sha kwalliya?" Murmushi na yana sunkuyar da kayan ce, "Ni ma ban sani ba. Ya dai ce kawai in shirya, Nura zai zo ya ɗauke ni. Zai kai ni wani waje." Dan haɗe fuska mamma ta ce, "A maimakon ya bar ki yau mu sha hira tare." Dariya ne yana dubawa ta da kiran Nura ya shigo, na ce, "Mamma, ai da akwai gobe insha Allah, bari na je sai na dawo." Daga kai ce kawai tana tsino ya lata zuciyarta. Yau girkin da ta haɗa ma Dije da kanta dan ta ɗora ɗamarar kafin ya dawo su koma gidansu, sai ta mallake zuciyarta sosai. Duka muka kawai da ruwa na shiga motar ya ja. Ina chatting a wayata, ban san inda muka zo ba, kawai sai ji ne an buɗe gate ɗin wani gida mai kyau mun shiga. Parking space ne mai ɗan girma wanda zai ci motoci uku. Da akwai mota ɗaya a gefe an rufe ta, sai tamu da muka shigo. Kallon gidan nake da ya min kyau sosai, ɓangare uku ne a gidan. Biyun za su yi girman ɗaya, sai na gefen su daga farkon gidan shi kuma bai kai su girma ba. Fitowa ne ina duba gidan sosai, na kalli Nura da ya fito, shi ma yana murmushi. Da mamaki na ce, "Ina ne nan muka zo, Nura?" Murmushi ya ce, "Madam, ki shiga dai wancan part ɗin. Duka amsoshin tambayar ki yana ciki, iya abin da oga ya ce na faɗa miki kenan."
Sai an jima, in kin gama a kowane lokaci kya iya kira na. Zan zo na mai da ke, a huta lafiya. Mai shi ne da kallo har gate ɗin ya buɗe ya fita. Ajiyar zuciya na sauke, na nufi ɓangaren da ya nuna min inda ya ce na shiga. Ƙofar na buɗe na shiga, baki na ɗauke da sallama. Zama ne a ɗarare ina kallon TV. Falon da ya ji haɗaɗɗun kujeru. Ga AC da yake aiki. Mama ce ta fito daga wata ƙofa, hannun ta riƙe da Nana autar ta Hafsa, wacce ba za ta wuce shekara 9 ba. An sa mata kaya masu kyau, sai shagwaɓa take wa mama. Da sauri na miƙe ina ɗan zara ido na ce, "Mama." Ita ma maman kallo na take cike da soyayya, tana murmushi ta cewa nake gani kamar DJ. Buɗe baki ne zan fashe da kukan shagwaɓa, mama ta ja tsaki ta ce, "Ku ji min shashancin banza." Dariya na kyalkyale da ita, na kwasa a guje na rungume ta. Ita ma rungume ce tana ajiyar zuciya, hakika ta yi matuƙar kewar 'yar tata. Dariya maman ce tana ɗan tunan ta ce, "Ba na son shirme. Kuma gaskiya me ya zaki wani rungume na haka, baki san kin girma ba?" Na yana ne da fuska na ce, "Mama, ina ne nan kuma?" Wulli ne da mayafin na shiga zagaye ɓangaren ina san tinken da yayi. Ita dai mama zuba min ido kawai ce tana kallo na. Sai da na gama zagaye ko ina sannan na zauna akan kujera ina ɗan tsalle saboda laushin kujerar. Girgiza kai mama ce ta ce, "Ai na ɗauka kin yi hankali Dija, ashe da sauranki." Dariya ne ina zamowa na kwantar da kaina kan cinyar mama. Na ce, "Mama, wai yaushe baba ya sake gida ne?" Murmushi mama ta yi. Ta ɗora hannunta akan gashi na ta cire ɗan kwalin. Shafa kan na ta shiga yi tana murmushi ta ce, "Washe garin ranar da aka kai ki gidan mijinki. Ai mijin naki yasa aka mai da mu wani gidan, mu dai malam bai ce mana komai ba sai bayan sati 2 kawai muka dana. Malam ya ɗauki ɓangaren sa, zaki gan shi daga gefe. Ni kuma aka bani wannan. Ɗayan kuma na Umma ne da Inna Furi." Ido na da ya shiga tara ƙwalla na ce, "Mama, yanzu wannan diya ustaz ne ya yi shi?" Ɗaga kai ce tana murmushi ta ce, "Shi ne. Kin ga duk ƙarshen wata ake sauke mana kayan abinci. Malam ya raba wa kowa ya ɗauki nashi. Ni kuma duk sati 2 ake kamun kaza da nama sai kifi. Ni dai ba abin da zan ce wannan mutumin sai Allah ya saka da alkhairi. Ya biya mishi dukkan bukatunsa na alkhairi." Amin na faɗa ina miƙewa daga cinyar mama, wani sabon sansa ne nake ji yana kwaranya a zuciyata. Wani ne a gidan muna hira da mama. Bayan Hajjo ta zo ita ta raka ni ɓangaren su Umma na gaishe su. Ban tafi ba sai bayan isha'i, shi ma ba a san raina ba. Kawai don yanda ya usa bai dinga kira na ne. Zama na a gidan mamma kada ran kada an sosai nake taka tsantsan da duk wani abu da zai haɗa ni da matar. Dan na fuskanci tana da wani ƙuduri a kaina da ban san ko meye ba. Ba ta da aiki sai son shige min, har ɗaki take biyo ni in ta ga ban fito falo ba. Gobe ya ustaz zai dawo, amma shigowar dare zai, tun da safe nake ta aikin gyara jikina a ɗaki da kayan da na taho da su daga gidan mama. Domin na ci abubuwan arziki, don kullum muka yi waya cikin faɗa min yanda ya yi missing ɗina yake, shi yasa nake ta shiryawa duk da ina tsoro dai. Kar wancan tsafin da aka yi mana bai karye ba. Washe gari da ni aka shiga kicin na haɗa mishi abinci, mamma kuma ta bani kiɗin tsohon faɗin sa na shiga na gyara mishi shi tsaf tunda shigowar dare zai yi gidan. Dole a nan za mu sake kwana. Kanta a ƙasa ta ce, "Na kan dutse, yau nake son ƙaddamar da duk wani shirin, shi yasa na zo ka bani wani lakanin da in har muka ido da Alhaji ɗin ba zai kawo min cikas ba." Wata muguwar dariya ya shiga babbaka sai da ya iya isassa kafin ya haɗe rai kamar ba shi ya dariyar ba. Fuska a ɗaya ce, "Ki je ki gabatar da aikinki, a lokacin da kika kwanta da shi lokacin ne zan sadaukarwa da dodon tsafi jinin Amina. Yau ita ce ranar mutuwarta." Murmushi mamma ta tana shafa fuskarta ta ce, "Ita kuma yarinyar nan na kan dutse ya za a yi?" Tsawa ya daka mata ta sa ta miƙewa da sauri ta fita, jikinta yana rawa. Ita kan mu ko ana ha maza ana ha mata sai ta san yadda ta biya bukatarta. Haka kurin son yarinyar na nema ya kashe ta. Ita kadai ta san yadda take a duk lokacin da ta ganta.
Zagaye ɗakin take ta haɗa gumi kamar wacce ake zuba ruwan zafi. Tana cikin tashin hankali ba ƙarami ba. Waɗanda ta sa suka kashe Alhaji Hussein su ne suke mata barazana akan cewa ko ta yadda ta ba su kashi 50 na duka kuɗinta ko kuma su tona mata asiri. Sai an sake ganin mugun hotarta da ta zauna ta saki baki tana faɗa wa ubansu dukkan dukiyarta har da ta yaranta. Ba ta san ita babbar wawiya ba ce sai yanzu. A gefe ɗaya ga matsalar Salim na abin da ya aikata wa Elhad, wanda ita kanta ba ƙaramin dukanta abin yi ba. Don za ta ce ta fi kowa mamaki ma. Ta sha zaune da shi ta faɗa masa cewa ya ba ta haɗin kai su dinga wawusar wasu kuɗaɗen Elhad, amma yake nuna mata cewa shi ba zai taɓa cin amana amininsa ba. Sai ga shi wai har matarsa ya mayar kamar tasa matar. Maganar Papa kuwa tun da mamma ta ce mata tana zargin ko ita ta kashe Alhaji Hussein ta bar maganar. Wanda ta ƙyale maganar auren Papa kar asirin ta ya tono. Ƙara goge gumin da ya karyo mata dai tana sauke ajiyar zuciya. Ita yanzu ta ina za ta fara ba su rabin dukiyarta? Ta yi tunanin ba su takardun wasu filayen Alhaji da ta ɓoye tun kafin rasuwarsa. Da sauri ta murmushi tana sauke ajiyar zuciya ganin ga sauƙi ta samu. Durowar da ta ajiye dukkan takardun kadarorin ta buɗe. Sai dai ba komai sai wata farar fefa wacce ba a rubuta komai a jiki ba. Ihu ta sa tana ƙara duba durowa amma ba abin da ta samu. Kamar wacce ta haukace haka ta shiga duba ɗakin amma ba abin da ta samu. Hatta kuɗaɗen da take ajiyewa duk an kwashe. Ma'ana dai wani ne ya shigo ya ce ta bata sani ba. Ihu ta gurma kawai ta zube a gurin asuma, jikinta yana karkarwa. Tsaye nake a ɓangaren sa don na ji shigowar motar da aka je ɗauko shi. Tuna mai sallar isha'i na shige ɓangaren sa na zauna ina jiran zuwan shi. Jin shigowar motar ne ya sa na miƙe. Na tsaya a jikin ƙofa ina jiran shigowarsa. Buɗe ƙofar aka yi, sassanyen ƙamshinsa ne ya doki hanci na. Ta baya na rungume shi ina sauke ajiyar zuciya, da sauri ya juyo ni. Yana kallo na, shi ma ya rungume ni. Ya yi kewar wannan baiwa Allah sai ka ce wanda ya yi shekara. Baya jin bakinsa zai iya furta mata kalmomin da za su nuna mata cewa tabbas ya yi matuƙar kewarta. Sai da na zauna a ɓangaren na daɗe sosai muka sha soyayyar mu kafin na samu na yi dabara na fito. Dan ni da koma ɓangaren sa ai sai kuma gobe idan za mu tafi. Na zo daidai ƙofar falon na gama mata fito cikin ado sai kamshi take zuba. Matsawa ne bayan ƙofar na ɗan tsaya sai da na ga ta yi nisa da ɓangaren sannan na nufi ciki da sauri. Daren ɗakin ta na nufa ina da Allah ya taimake ni na buɗe ƙofar nan da na gani a bayan madubinta. Kiɗin da ke saman madubin na ɗauka, jikina yana rawa saboda sauri. Ga tsoron kar ta dawo ta kama ni. Da sauri na buɗe ƙaramar ƙofar na shiga ina haska da wayata. Dan ba haske sosai, ya ƙaramar fitila ce a saman ɗakin. Da alama an kashe ta ne. Haska ne tana kwance sai rawar sanyi take. Wani irin buga ƙirji na ya cike da tsoro na ɗan ja da baya. Cikin rawar murya na ce, "Mutum ko aljan?" A hankali da muryar ta da ta dace ta ce, "Ki taimake ni, za su kashe ni. Za ta kashe min yaro na." Bismillah ne na tafi wurin ta da ɗan sauri ina ɗago ta, da mamaki sai ji na yi na ɗago ta sosai kamar ba mutum na ɗago ba. Fito da ita ne daga ɗakin na zaunar da ita akan kafet ɗin da ke shimfiɗa a ɗakin. Na da madubin na yanda yake sannan na ɗaga ta na nufi ɗakin da aka sauke ni. Ban da rawa ba abin da jikina yake yi. Zaunar da ita na yi. Kamo hannuna ta yi ta riƙo cikin kuka ta ce, "Yaro na Alhaji za ta kashe min shi." Wani mugun tsalle zuciya ta ce cikin mugun tsoro na juya da sauri ina kallon ta. Zan yi magana ta girgiza min kai tana kuka ta ce, "Ki je gare shi, za ta kashe shi." Ai ban san lokacin da na kwasa a guje ba. Da mugun gudu na nufi ɓangaren sa. Baka da Nura da suke magana su ma biyo bayan na suka yi da sauri don yadda nake gudun. Da ka gani ka san babu lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.